Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Soft Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan yadda ake canza IMEI akan wayoyi irin waɗannan kamar da muke kallo, wato irin version 12 kenan. Akwai lokacin da na koyar da yadda ake canza IMEI irin version 10 da version 11, to amma kuma mutane za su wannan wani lokacin za ka aiki da modem meter din, sai kuma ga ita wayar kawai in ka sata a jiki, maimakon a ce ta kunne ta aikin, to kawai sai da wayar ta kawo ta ɗauke, ta kawo ta ɗauke. To mutane da yawa suna complain akan cewa ba su iya sa IMEI akan wayar irin wannan ba. Saboda haka insha Allah zan koya muku yadda ake sa wannan IMEI din ba tare da ka samu wata matsala ba insha Allah. Amma kamar yadda nake faɗi, amma lallai ina so kafin cikin bidiyon namu kai tsaye, dan kai wannan shine farkon lokacin channel namu ka taɓa ta ba sai yau, lallai ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, ta yadda za ta damu ka ɗora za a dinga sayar da kai. Idan muka san channel namu, lallai in ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, danna alamar like zai sa bidiyon janna ma tunani. Idan kuma a Facebook kake kallon bidiyon namu, dan Allah ko ta kalma daga nan sama za ka an ce da kai follow ɗin nan, ka danna mana kalmar follow domin ka kasance tare da mu a koda yaushe. Saboda haka za mu je mu fara aikin namu yanzu insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan program ɗin zaka na yi shi, na san dai program naka mai hatsari. To dama na faɗa na ce mun buɗe Telegram VIP group na cewa mutum zai registration ₦5,000 ya shiga, saboda mun saka dai bidiyon a YouTube, za mu gani in sun tantance shi to za su iya saka san, kuma ba su tantance shi ba to gaskiya wannan bidiyon zai zama na kuɗi ne dama, kamar da muka faɗa zai zama na kawai iya VIP ne. Saboda haka idan mutum yana cikin VIP group ya ga an saka bidiyon a YouTube, to kada ya ce wai an ci amana saka wani abu sauran su makamancin haka. Bidiyon da wannan muna shakku ne akan cewa zai iya hawa YouTube ko ba zai hau ba, to shi sa kawai muka sako ta Telegram VIP kai tsaye. Idan Allah ya sa ya hau YouTube sun karɓe shi, to shikenan ya zama available ne zuwa ga kowa. In kuma bai zama wannan sun hau ba, to dama already mun riga mun yi magana cewa duk wanda ke cikin VIP group to akwai bidiyo da mai irin wannan masu tsada da a dinga ba mutum ba tare da dinga shan wahala ba. Saboda haka za mu je ga aikin namu kai tsaye insha Allah. Kamar yadda na faɗa, aiki irin wannan ba a so ka yi shi saboda aiki ne na doka. Misali za ka ga ko a cikin software za ka canza a cikin haka flashing, duk software da ta flashing za ka aiki da cire kai canza IMEI is illegal. Saboda haka abu ne mai hatsari wanda kada ka kuskura ka yi shi in mutum bai zama ka da kwali ba, saboda wannan abin da kuke ganin sa kamar nan sha faɗe yana saka mutum a cikin riski. Za ka ga wani lokacin za ka zo yin aikin, idan mutum ya sato maka waya ce kai masa wannan aikin, ka je kai masa, to gaskiya duk abin da ya same ka gaskiya babu ruwana, ka zagi ko ka zagi ka. Kaga wannan shine kwalin misali, kun ga wannan shine kwalin mai wayar, kun ga gashi har ya kamun na cewa gashi nan shaidar dai wayar ta ce sai ta yi. To saboda haka wannan an kama receipt ɗinta na cewa in yi aikin wannan waje kallo, an kama kwali, an kama receipt. Saboda haka wannan shine receipt ɗin na aikin. Don haka ba zan yi aikin ba sai an zama da kwali, saboda aiki ne mai riski wanda za ka ga muna yawan shan faɗi cewa aiki irin wannan ka wasa za ka iya zuwa ka je kai aiki irin wannan a kama kayan mai na ba kawai ka canza saboda ka samu wasu abubuwa, kuma daga baya ga abin ya zo zama maka da wannan da zuwa gidan yari. Sannan kuma kana kamar da nake faɗi, kun ga yanzu misali za ku ga wannan shine na ta zo ne bayan ta kenan. Saboda haka saboda neman zaman lafiya da kuma ba ma son mu je mu shiga wannan rigima ta ita wannan waya kenan, to za mu mai da nata na jikinta ne. Saboda kun ga misali yanzu ita waya an kama na ita, hanyoyin da za ka gane cewa IMEI din baya kanta shine za ka zo ka buga *#06 sai ka sa hash, kuna kallo ko? To kaga sai dai kawai nuna ka PSN, za ka ga babu IMEI a kanta, sai dai kawai iya PSN ne kaɗai ya fito, alamun cewa IMEI din ya sauka kenan. Ko da ka sa layi, wani lokacin ka zo za ka ga data ba za ta buɗe ba, ko kuma za ka ga ta buɗe to amma kuma wani lokacin ba ta buɗewa, ko kuma wannan za ka iya kira amma kuma kai duk wanda kira ka ba ta shigo ba. Wato shine alamun cewa International Mobile Equipment Identity baya kan wannan wayar, wato shi IMEI kenan. To shine za mu koya muku yadda ake sa shi da software guda biyu insha Allah.
Kamar yadda kuke kallo, ita wannan wayar wani mutum aka ba aka ce mata aikin Easy Buy, da zai aikin Easy Buy din, to ga baki ɗaya sai ya kasa yin aikin wayar har ma saukar da IMEI din. To kasancewa cewa za mu zo mu aikin Easy Buy a sunan channel, to yasa na ci kafin mu yi aikin Easy Buy din zan fara koya muku da ake canza IMEI, wannan IMEI na kanta kenan, saboda a lokacin ya mata ta wannan temporary har ya yi ma kasa yin permanent ɗin gabaki ɗaya. To shine sai ba su wayar su, to shine aka kama aka ce ne aikin. To ganin IMEI ba kanta shi yasa na ce zan soke shi saboda in koya muku yadda ake aikin. Ba mun kula wannan aikin IMEI din dai sai na gaba insha Allah sai mu aikin Easy Buy akan ta.
Za ka ga duk lokacin da aka sa na IMEI, za ka ga inda aka sa shi a version 10 ko version 11, to in ka zo ka sa shi a version 12 baya sa. Wato a cikin wannan bidiyon shine za mu koya muku yadda za ku sa wannan IMEI da Allah subhanahu wataala. Za mu yi aiki da software guda biyu wajen sa wannan IMEI. Saboda haka za mu fara bidiyon namu kamar haka insha Allah.
Wannan ita ce kwamfutar tamu. To idan zaka sa IMEI akan Android version 12, wata hanyoyi zaka bi domin ka sa IMEI din? Kowa da sanin za a sa IMEI a manyan wayoyi, ana aiki da modem meter wajen sa wannan IMEI. Saboda haka abin da aka a nan gurin shine za mu zo mu buɗe modem meter kamar haka. To.
To bacin modem meta ta buɗe mana, kun san da cewa duk lokacin da aka aiki na IMEI, in akan version 10 ne ko version 11, to kawai kai tsaye zaka sa wannan gun da aka ce daga connect, zaka zo ka taɓa connect kamar haka. Bayan ka taɓa connect, zaka je ka jona wayar taka. Saboda haka za mu je mu jona wayar tamu, za ku ga ba ta wuce ba, sai dai kawai ita wayar ta kawo alamun da cewa ita wannan wayar version 12 kenan da sauran wannan version 13 da sauransu ba su fiye hawa meta mode kai tsaye ba. Dole sai kai ake ta software mai suna After Sale Full sannan za ta wuce. Saboda haka yanzu gashi mun saita modem meta ɗin, muna son mu zo mu yi aikin, za mu je mu gwada ku ga abin da ya faru insha Allah, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu Allah yadda.
Ina so ka sani ita wannan wayar taka Camon 19 MTK ce kawai, zaka ɗauke ta kawai kai tsaye ne ka saka ta a cikin kwamfutar. Saboda haka yanzu mun saka ta a cikin kwamfutar, za mu zo mu ga abin da zai faru insha Allah.
Kun ga misali yanzu gashi mun sa wayar, za ku ga bata wuce ba. To wani hanyoyin zaka bi domin ka saka wayar taka a cikin meta, wannan meta mode? Abin da aka sai kulle modem meta ɗinka, sai kulle ta kamar haka. Misali zan saka muku wannan ita software kenan. Zan saka muku software a cikin description, sai ka je ka sauke ta. Misali kuna kallo yanzu gashi, kun ga za mu yi aiki da After Sale Full wajen cire wannan, wajen gyara wannan IMEI. Sai mu zama taɓa After Sale Full kamar haka. Bayan mun taɓa ta, za ta baka foldoji a cikin ta guda biyu. Suka taɓa na ƙasan kamar haka. Ga wani suna ce da kai After Sale Full nan, suka zo .exe, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, akalla wasu ba ita kwamfuta ta ka ta searching kamar yadda kake kallo, za ka jira ta kamar minti 1 haka zuwa minti 2 kafin ta buɗe. Saboda haka za mu jira ta buɗe domin mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Yauwa, to alhamdulillah rabbil alamina, yanzu haka ga ita wannan After Sale ɗinmu full ta buɗe, wato kuna kallo kenan ko? To abin da haka a nan gurin shine, bacin ta buɗe maka, daga nan ƙasa za ka ga wani gurin da kai connect device, kuna kallon sa ko? Connect device za ka gan shi a rubuta maka a nan, suka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi da kai please power off, ma'ana ka kashe ita wayar kenan, sannan then plug wannan plug in USB. Bayan ka kashe wayar, kawai abin da kai tsaye ba wani abu da aka danna a cikin wayar taka, za ka ɗauki cable ɗin ne kawai ka saka a cikin wayar. Saboda haka za mu ɗauki cable ɗin mu saka kamar haka. Za mu je jikin wayar tamu don mu je mu saka ta a cikin meta mode ɗin, sai mu dawo mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Yana so ka sani duk lokacin da zaka yi aiki irin wannan, ita wayar taka kawai zaka ɗauki cable ɗin ne kai tsaye ka saka a jiki kamar yadda kake saka wayar MTK a jiki. Ba a buƙatar ka danna volume ko wani abu da sauransu a jikin wayar. Da ka saka, za ka ga wani abu akan fuskar ya fito kawai mai kama da haka, za ta ce da kai meta mode, kawai za ka ga wannan abin ya fito mai ka gani muka kibiyar nan akai. To alamun cewa ita wayar taka ta hau kenan. Saboda haka za mu je mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Saboda abin da yasa ban ɗauki wayar namu muku, saboda rubutun yayi ƙanana da yawa, to shi yasa na fara ɗaukar hotonsa da kyamara, sannan zo muka ci gaba da aikin namu Allah da. Saboda haka za mu je mu ci gaba da aikin namu Allah yadda.
Kamar da muke kallo, alhamdulillah rabbil alamina, yanzu ga wayar tamu ta shiga cikin meta mode kenan, ta shiga cikin meta. To muna so za mu zo mu yi mata aikin da ya mata yanzu. Saboda haka yanzu ta shiga cikin meta kenan, za mu je mu buɗe. Sai bacin ta buɗe ba ta shiga ɗin nan, suka kaga misali yanzu gashi za ta yi kore, kun gani ko? Ta ce da kai ta shiga kenan. Kaga alamun cewa wannan abun ya kore daga nan ƙasa, ta ce da kai ready. Inda ce ba ta ba, to za ka ga ta yi maka wani abun daban da sauransu. To sai ka zo ka buɗe cikin meta mode, wannan modem meta, suka buɗe ta kamar haka. To wani hanyoyi za ka buɗe mun ka zo ka yi wannan aiki kenan? Bacin ta buɗe maka, ka ga wani guda ce da kai wannan guda ce da kai mode ɗin, suka taɓa shi kamar haka, kuna kallo ko? Wannan gun suka taɓa wannan guda ce da kai mode ɗin nan, in baka taɓa wannan mode ɗin ba gaskiya ba zai fito. Bacin ka taɓa, suka zo na ce da kai wannan, sai ka duba ga ta ce da kai auto connection, suka taɓa nan gurin, wannan ekibe kenan ta gurin, suka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta ce da kai wannan com ɗin nan, USB serial device kenan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sannan suka zo daga nan ƙasa suka connect misali kamar haka. To kaga bacin ka connect, suka duba nan gurin, za ka ga tana tafiya da sauri. Misali ta wakil tana tafiya da sauri. Wani lokacin idan ka sa ɗin ba za ta wuce a karo na farko ba, za ga wani yan kibiyoyin su ne ba sa yin sauri. Wani lokacin ka sa ga wannan sai ta baka wahala kafin ta wuce da shi. Idan tana lankanji ba ta wuce da farko ba, to suka cire waya suka sake mai da ita. Amma bari mu gani yanzu, kila ba za ta wuce da wuri ba, sai mun yi haka. In ko wannan ta wuce da mu shikenan. Amma ko da a ce ka saka wani lokacin ka ta kidawa da wuri, to sai ka cire cable ɗin ka sake yin connecting, sannan za ta sake komawa. Kun ga yanzu misali alamun cewa ta wayar ta ba ta hau da wuri kenan, sai mun sake disconnecting sannan mun sake connecting a karo na biyu. Sai mun katse ta kamar haka misali, sai mu ce yes. To a nan gurin sai ka sake yin connecting a karo na biyu, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira ta. Ko da haka bata ba, sai ka cire cable ɗin daga jikin wayar taka, sai ka sake yin connecting. Za mu je mu cire cable ɗin, sai mu cire kamar haka.
Sai mu sake mayarwa. Misali, sai mu sake mayarwa jiki kamar haka. Haka da mu da cikin wannan, sai kuma cikin modem meter ɗinka, sai ka zo sai ka yi connecting. Kaga tana cikin 31 ɗin kenan. To kaga yanzu da muka cire, kaga ta mana connecting ko? Gashi ta haɗa mana. Idan ka ta maka gana ba ta haɗa maka ba, to ko sai ka cire waya, sai ka sake mayarwa. Kaga ta ce da kai connected, kai a nan ta ce da kai connected. To sai ka zo nan ta kai search tools ɗin nan gurin, ta kai search tools, sai ka taba shi kamar haka. A nan gurin an ce da kai IMEI download, kana kallo ko? Sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba, za ga ta baka, ta ce da kai from file, nan gurin ta ce da kai from target. To wannan from target din shi ka taba kamar haka, sai ka taba kamar okay, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba kamar okay, za ka ga ganin ƙasa tana searching nan gurin kenan. Kuna kallo ko? Tana searching daga nan ƙasa, sai ka jira domin ta gama searching din. Bacin ka taba from target din, za ta batsa maka su kamar haka kenan, IMEI din kenan. To kaga a nan za ta baka sim 1, sim 2, sim 3. Saboda haka shawarar da zan baka gabaki ɗaya shine kowane sim ka zuba shi, saboda yana da amfani. Kowane sim ka zuba shi. Misali, sai mu taba kamar haka. To a nan gurin sai ka sami, ina baka shawara cewa in dai mutum ya kama ka waya ka canza masa IMEI, to in ya zo maka da kwalinta, ka karɓi kwalin, ka kwafi IMEI ɗin da ke jikin wayar, ka mai mata da ita jikinsa. Kar ka sa wanda ranka ya ga dama a ciki, in baka ba ya samu matsala. Saboda haka mu yanzu wacce aka ba mu IMEI ɗin shine kamar haka. Yawwa, to abin da zan gaya maka a nan gurin shine, kaga misali yanzu gashi mun gama zuba IMEI kamar haka. To kaga yanzu ƙarshen wannan ya kasance number 5 ne a ƙarshe, ka gan shi ko? To suka zo suka fara suka kwafi wannan na baga baki ɗaya, wannan number 5 ɗin suka bar ta a waje kenan, ka ganta ko? Wannan number 5 ɗin ba su kwafo da ita, sai ya kwafa kamar haka. Ka gane? Sai ka kwafa kamar haka, sai ka zo nan gurin sim 2 ɗin nan, sai ka goge shi baki ɗaya, sai ka right click, sai ka sa kama paste, sai ka taɓa kamar haka. Wannan number 5, ka ga nan gurin ya kasance number 5, to nan gurin sai ka bar shi number 6 misali. Sai ka sake kwafiya, sai ka kuma zuwa wannan sim 3 ɗin, suka saka kamar haka, suka yi suka pasting kamar haka. Kaga ya zama ka sa kenan wannan kuma sai kuma number 7. Kaga ka kula, za ka ga wannan ya kasance number 5, wannan ya kasance number 6, wannan kuma ya kasance number 7. Duk guda ukun ka zuba su, suka zo na ce da kai right ɗin, suka taba shi kamar haka. Yau gashin ta ce da kai write IMEI to target wannan successfully, ga ta gama cewa ta sa IMEI a jikin waya. Saboda haka za mu je mu cire wayar tamu don mu zama ga abin da ya faru insha Allah. Yanzu haka IMEI ina ma gama hawa, za mu cire wayar tamu don mu zama gwada ga abin da ya faru insha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kun ga yanzu haka za ku ga har yanzu gashi mun gama aikin. To amma za ku ga har yanzu ita wayar tamu tana cikin meta mode, kuna kallo ko? Za ku ga har yanzu tana cikin meta mode, kun gani ko? Za ku ga har yanzu a cikin meta mode ita wayar tamu take, bata fita ba, kun gani ko? To alamun cewa yanzu IMEI na ya gama hawa. Kun ga wannan shine meta mode din da take samun a gurin. To yanzu haka IMEI din ya gama hawa. Abin da aka yi na gaba shine suka zo suka cire cable din kamar haka, suka cire kamar haka, to suka danne wayar taka, kaka daga ta har sai kaga ta kawo. Misali, kaka daga ta har sai kaga ta kawo. Yau to masha Allah, yanzu haka ga wayar tamu ta kawo. Kun ga ɗazu idan muka buga *#06# za ku ga babu IMEI, amma yanzu idan muka buga za ku ga ya fito, kun gani ko? *#06#. Kun ga yanzu IMEI ya fito, kun gani ko? A ɗazu za ku ga da babu shi, to amma kuma za ku ga yanzu a yanzu gashi nan yanzu ya hau.
Wannan shine ƙarshen darasi ne da ake sa IMEI. Ina gaya muku aiki ne mai riski kuma aiki ne mai hatsari wanda doka ne canza shi gabaki ɗaya. Babu abin da kai shi hatsari gaskiya sama da aika flashin saboda wannan aikin. Wannan aikin ya fi kowane aiki wahala. Wannan wayar ita ce ta Kano Camon 19, wato CI6 kenan. Akan ta muka yi wannan aiki. Saboda haka wannan wayar MTK ce. Insha Allah darasi akan da ake sa MT wannan SPD din shi ma tafi insha Allah. Kamar kuma yadda na faɗa, bidiyon zai iya zuwa a Telegram ɗinmu na VIP kenan. Saboda haka duk wanda ya rijista ba shi da matsala, ko da yaushe bidiyon zai san bidiyo irin wannan ko da yaushe. To amma kuma idan mun yi bidiyon sai mun tura YouTube sun tantance, in zai iya sakuwa su ɗora mana a wannan a channel ɗinmu, to za a iya saka kai tsaye har mutum ya kalla kyauta. Saboda haka akwai bidiyo da sai suke zuwa wanda dole in baka cikin Telegram group mu na VIP gaskiya ba san sauka ba. Saboda haka shi da wannan bidiyon zai iya zuwa a YouTube kuma zai iya zuwa a Telegram watakila, saboda mun yi request ɗinsa yanzu haka yana under review. Idan da yiwuwar BBC wannan YouTube ya saka mana shi, ya su gaya mana saka mana shi zuwa kan page mu na YouTube. In ko ba zai yi ba, za su dama da shi. Saboda haka za ku ga mun canza IMEI din An ce guda uku aka zuba, to amma kuma za ka ga guda ɗaya ne ya zo haka a jiki. To su tsarin sai na manya-manyan wayoyin na yanzu, za ka saka wannan IMEI ɗin naka gabaki ɗaya, to amma kuma guda ɗaya ne ya zo. Saboda haka ba damuwa ba ne kaga haka, tsarin su ne yake a haka, ba kamar sauran wayoyi da ga an kasa guda biyu za ka gani. Wata wayar dama ɗaya take nuna gabaki ɗaya. To amma tun da ka gane shi wannan mai matsala ce, za ka ga SIM 1 da SIM 2, amma kuma ga SIM 1 ne kaɗai ya hau. Amma kuma tun da wannan kaga guda ɗaya ne bai, to kawai shi ne tsarin waya haka. Muna godiya, Allah saka a kai. Ina ja muku ne cewa canza ana IMEI is illegal, doka ne canza shi gaskiya. Kada a kama ka canza IMEI kana mai flashing, kai tsaye ka baka canza, kuma zai faruwa da kai. Ina godiya, Allah saka alkhairi. Sai mu haɗa da rasan SPD insha Allah.